Habibina, rabin raina.
Ya isa.
Bai isa ba yayi Sadiq, yanzu ma aka fara wasa. Ka yi kyau sosai, me ya sirrin ne?
Anisa, ya kamata a ce wannan hakan naki zuwa yanzu kin dakatar da shi.
Ba zan iya dakatar da shi ba, domin kuwa soyayyar ce ba hauka ba.
Da haka ake soyayya. Da tuni masoya sun ba da mummunan tarihi a kai.
Haka kake tunani?
Haka ne ai.
Ban da tamu, domin kuwa mu tamu tarihin soyayyar kyakkyawan tarihi za ta bayar, kuma kai ma ka san haka.
Anisa.
Na'am mijin aure na?
Dan Allah ya tambaye ki. Wai me kike nema a gurina?
Mun wuce lokacin wannan tambayar, domin ka sani, Anty Aisha ta sani, Umma ta sani, kuma duniya ma ta sani cewa Anisa Sadiq kawai take so.
Ita daga rayuwata na kulle. Ki janye jikinki a jikina tun kafin na manta cewa ke kanwar matata ce na miki rashin mutunci da har kin mutu ba za ki manta da ni ba.
Da za ka yi haka, ne ka hutar da ni. Ko ba komai, na samu dalilin ƙinka a cikin zuciyata. Irinka, irin kalar da nake so.
Me yake faruwa ne, Aisha?
Tsoro nake ji.
Tsoro kuma?
Tsoro matsananci.
Ban gane ba.
Wallahi Sadiq, tsoron gidan nan nake ji.
Wai me yake so ki ce min ne?
Ina zaune sai in rinƙa jin motsi a cikin gidan nan. Alamu kamar da mutum a ciki.
Subhanallah.
Hankalina ya tashi. Shi yasa na kasa zaune, na kasa tsaye.
Haba Aisha. Menene amfanin addu'a da har za ki bari hankalinki ya kuɓuce miki?
Ni kaɗai ce matar Sadiq. Bayan ni babu wata. Ni ce ƙaddararsa, ni ce farin cikinsa, ni ce muradinsa, ni ce zuciyarsa, ni ce rayuwarsa, ni ce amsar addu'arsa, ni ce abokiyar tarayyarsa, ni ce zahirinsa da kuma baɗininsa. Waye zai raba ni da kai, ɗan autan maza?
Ni ce. Ni ce nan ƙaddararsa, kuma ni ce rayuwarsa. Don haka ki shirya tarar ƙalubale, ki bar min mai gidana da kuma gidana, saboda ni ce amsar addu'ar Sadiq.
Anisa.
Na fahimci tun daga yanzu na fara ruɗa ki. Tashin hankali sai ma na shigo gida.
Kwakwalwa ta fahimta ta ki.